Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddara ta. Kashi na 70 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Ƙarfe 12 saura Jidda ta buɗe idonta a hankali, bin ɗakin ta dinga yi da kallo, ta miƙe zaune, tana fatan kar ta ji irin ciwon da take ji. Gaba ɗaya ta ji baccin ya ishe ta, ta gaji da baccin, ga wani yunwar da take ji sosai. Zuwa yanzu kan ba ta jin ciwon da take ji a gaɓoɓinta. Ƙarfi ne kawai ba ta da shi a jikinta. A hankali ta sauke kafarta ƙasan ɗakin za ta miƙe tsaye, babu shiri ta koma ta zauna ta rufe idonta. Daidai na aka buɗe ƙofar ɗakin ta juya da sauri. Maimun ce ta shigo ɗakin da sallama, ta ci kwalliya, ta yi ɗaurin ture ka gatsiya. Riƙe haɓa ta tana kallon Jidda ta ce, shi ne ko kira babu ko Jidda? Kika sa muka raka ki mota muna matsar ƙwalla, amma yau sati ɗaya mun je ki shiru a ɗakin ki. Jidda ta yi murmushi bata ce mata komai ba, amma har ranta ta yi farin cikin zuwan Maimun, ta yi missing ɗinta sosai. Maimun ta ƙaraso cikin ɗakin ta ce, ni da na damu da ke ai gashi na biyo ki, kuma kar ki ce mun sai yanzu kika tashi bacci. A gaskiya wannan ba yi ba ne ba, ko irin 'yar kwalliyar nan da amare ke yi ta safe babu, kin wani zumbula doguwar riga kina zaune gefen gado. Cikin magana da gaske Maimun ta yi maganar cikin sanyin murya. Jidda ta ce, Umma fa? Maimun ta ce, Umma tana gida, ita ma ai kin manta da ita daga tarewa, gobe sati ɗaya amma ko kira daga ke har yayan. A hankali Jidda ta ce, ban manta da ita ba, ai ba ni da waya ne. Maimun ta ce, to ba za ki amshi wayar ki kira ta ba? Jidda dai ta shiru tana kallon Maimun. Maimun ta yi ƙasa da murya ta ce, ke na ji gidan shiru, ina 'yar dabar gidan take? Ko ta bar miki gidan ne ta kasa zama? Jidda ta wani harare ta dariya Maimun ta ce, ke Allah kuwa kamar ke kaɗai ce a gidan, na ji shiru. Shi dama yaya ban ga motarsa ba a parking space. Jidda ta sunkuyar da kai ta ce, kika sani ko tare suka fita? Maimun ta haɗe rai ta ce, tare suka fita zuwa ina? Har yanzu fa satin ki ɗaya bai cika ba, sai gobe zai cika. To sai kika yi shiru kika bar suka fita tare? Jidda dai ta yi shiru bata ce komai ba, amma haka kawai ta ji abin da Maimun ta faɗa ya tsaya mata a rai. Tun da gashi baya nan kenan hasashen da ta yi daidai ne. Fita ya tare da Anisa, ita kuma ya barta tana wahala. Maimun ta miƙe da sauri ta ce, au, tare fa muke da ƙawayena suna falo. Ki taso mu je ku gaisa, 'yan islamiyyar mu ne. Jidda ta kasa ce mata komai amma ta san ba za ta iya tashin ba. Kafin Maimun ta sake cewa komai ta ce, ki ce su shigo nan, kaina ciwo yake ba zan iya fita ba. Maimun ta ce, ciwon kai kuma? To kin sha magani? A hankali Jidda ta ce, na sha. Maimun ta ce, kina ciwon kai suka sa kai suka fitar su? Lallai dama Umma ta ce idan na zo in sa ido ko da akwai wata matsala. Shiru Jidda ta yi gaba ɗaya ta jiranta babu daɗi. Kawai tana kaito da gasken sun fita ne da Anisa. Maimun ta ce tab ɗin, daga haka ta fita daga ɗakin. Jidda ta wani haɗe rai don ba ƙaramin tasiri zancen Maimun ya a zuciyarta ba. Maimun na fitowa daga ɗakin Jidda ta hangi Anisa tana sauka downstairs, ita ma dai da doguwar riga kamar sannan ta tashi bacci. Wani kallo ta bi ta da shi. Anisa na fitowa falo ta dinga kallon 'yan mata biyun da ke zaune saman kujera a falon. Maimakon ta tsaya amsa gaisuwarsa, a taƙaice ta ce, daga ina, wa kuke nema? Muryar Maimun ta ji daga sama ta ce, wajen matar gidan muka zo. Anisa ta juya da sauri tana kallon ta. Maimun ta ƙarasa sauka ƙasa ta ce, Jamila, ku taso ku hauro sama ku gaisa, tana ɗaki. Nan da nan Anisa ta ji ta nemi ciwon kai da zazzaɓin da ya rufe ta tun sanyin safiya ta rasa.
Wani ƙwari ya zo mata tana kallon ƙawayen Maimun da kyau cikin ɗaga murya ta ce, "To idan nan ɗin gidan ubanku ne sai ku haura saman in gani." Duk suka yi turus suka tsaya cike da tsiwa da fitsara. Maimun na kakkanni ido ta ce, "To ai ke ma na ga ba gidan ubanki ba ne da za ki ce ba za su hau sama ba, kuma sannan ba wajen ki muka zo ba." Anisa ta wani zaro ido ta nufe ta da sauri tana wuci ta ce, ta jefar da jakar hannunta ta cire mayafinta ita kam Maimun ta jefar da jakar mayafinta ta jaka hannunta ta cire mayafinta ta ɗaura a ƙugu tana gyara ture karatsiyan kanta ta ce, "Oh, ashe babu daɗi, an ce miki uba ya fi uba ne?" Jamila ce ta yi kan Maimun da sauri ta janye ta daga wajen kafin Anisa ta cakumo ta. Hankali tashe Jamila ta ce, "Kin ga ki zo mu wuce Maimun, mu ba abin da ya kamu ba kenan. Don Allah mu wuce kawai." Maimun ta wani shewa ta ce, "In je ina? Wallahi ina nan, ki bar ta ta taɓa ni idan ta sha kodin ne. Wallahi za ta ga yadda ake ƙasa-ƙasa da ɗan mutum yau. Ko an ce mata nan ɗin gidan babanta ne da za ta hana mu shigowa. Gidan yayana ne fa, kuma wajen 'yar uwata na zo, don haka gomanta ba su isa sana ni zuwa gidan nan ba wallahi." Anisa ta yi wani kukan kura ta kan Maimun tana kunduma mata zagi ta uwa ta uba. Amma tuni Jamila da Farida suka shiga tsakaninsu suna ba Anisa haƙuri. Kamar mahaukaciya Anisa ta nufi kicin a guje da Mila ta dinga jan Maimun su fita, Maimun ta ki fita ita ma tana kunduma ma Anisa zagi. Amma me tana ganin Anisa da taɓaryar ƙarfe da wuƙa daga ita su Jamila suka haura sama a guje. Haka kuma bayana Maimun dinga zagin ta ta uwa ta uba ba. Suka shige. Jidda da ya sai kallon su kawai take don tana jin hayaniya amma ta kasa tashi. Gashi dan hankalinta ya tashi da damuwa ta ce, "Me yasa za ki kula ta Maimun? Me yasa dan Allah?" A fusace Maimun ta ce, "Na kula ta ɗin, ita uwata ce da zan ji tsoronta in ki kula ta? In baki ganta ba ma wallahi na ga duk ta rame ta yamushi. Sai kwalakwalan ido da ƙashin wuya kamar za a jera duwatsu. Kin ga da gaske fa ta daina yin bacci yanzu a gidan nan ba a sani ba. Wallahi bari yaya ya dawo, duk inda ya tafi ya min iyaka da ita don bata isa ta hana ni zuwa gidan nan ba. Kai ko shi ma bai isa ba balle ita. Kullum idan muka tashi Islamiyya idan na ga dama sai na leƙo na ganki, babu wanda ya isa ya hana ni." Daga Jamila har Farida kallon Maimun kawai suke, dukansu a tsorace suke da Anisa. Jidda ta sauke wani ajiyar zuciya tana kallon su ta ce, "Sannun ku da zuwa Farida." Jamila ta ce, "Sannu Jidda, mu dai da mun san haka zai faru da mu ba mu fara zuwa ba. Allah ya gani ba tashin hankali ya kamu ba. Maimun da bai da baki biye ta ba." Jidda dai ta shiru. Maimun ta ce, "Lallai tunda ina tsoronta ai dole in ki biye mata. Ai da na san haka zai faru yau da Ruma Sa'u za mu zo gidan nan ai duk bala'in da za a yi, a yi fashe-fashen kai." Buɗe ɗin gidan suka ji an yi, Maimun ta nufi windo da sauri har sannan tana wuci tana kallon motar da zai shigo. Wata sabuwar mota dal ash kalo sai wani talli take ya shigo compound ɗin. Maimun ta ware ido a hankali ta ce, "Wow, motar waye wannan? Yaya canja mota ne?" Jidda dai sai kallon Maimun take amma babu daman ta tashi ta ga motar. Maimun ta dinga kallon wanda zai sauka daga motar ta ga Abu Turab. Ta rufe bakinta ta ce, "La wallahi yaya ne ya canja mota. Gaskiya motar sabuwar shigowa ce, ta yi kyau. Wannan shi ake kira da mota." Jamila da Farida dai suna zaune kan kujera suka zauna a ɗakin. Maimun ta ce, "Ta so ki gani Jidda, wallahi sabuwar mota ce." Jidda na ganin Maimun za ta ɗaga ta, ta ga motar da sauri ta ce, "No Maimun, ba na jin daɗi, ina jin jiri." Kyale ta Maimun ta yi sai ya ba kyan motar ta yi da ya mugun tafiya da ita take. Haka ta sa su Farida suka taso suka ga motar ta windo, su ma suka yaba. Lokaci ɗaya Maimun ta da hankalinta ta kalli Jidda tana zara ido da sauri ta ce, "Yaya nan zai shigo?" Jidda bata kai ga ci mata komai ba suka ji an murɗe ƙofar ɗakin. Maimun ta nufi ƙofar da sauri ta shiga buɗe mukullin.
Tana buɗewa ta ce, "Yaya, sannu da zuwa." Daga sama har ƙasa yake kallonta kafin ya ce komai ya ga su Farida a zaune. Gaishe shi suka yi gaba ɗaya, kansa a ƙasa ya amsa musu da murmushi, fuskarsa ya ce, "Sannun ku da zuwa." Maimun ta maraice ta ce, "Yayan gaya maka wallahi Anty Anisa hana mu zama ta yi a falo." Da mamaki ya ce, "Saboda me?" Ta ce wai ba gidan ubanmu ba ne. Sai ka ga abin da ta mana yaya. Gashi da baƙi 'yan makarantarmu na taho, duk ta bani kunya, ta zage ni ta zage su. Ni dai ban kula ta ba yaya. Muna dai zaune falon still sai ga ta da taɓarya da adda daga kicin. Shi ne fa muka hauro sama da gudu muka shigo nan muka kulle ƙofa. Banda haka da Allah kaɗai ya san abin da za ta aikata mana yau. Ni dai ban kula ta ba. Kallonta kawai yake yana tafasa shi kuma daga ciki. Can ya kalli su Farida ya ce, "Ku yi haƙuri don Allah." Duk suka ce ba komai. Ya ajiye leda hannunsa gaban miro ya kalli Maimun ya ce, "Kun ci abinci?" Maimun ta rufe bakinta ta ce, "Ina fa yaya, ko ruwa ba mu sha ba, tana neman rotsa mana kai da taɓarya da adda balle abinci." Ya ce, "Mu je ki ɗaura muku abinci." Ta yi wani murmushi ta ce to yaya, tana biye da shi suka sako downstairs. Su Farida ma duk suka fito daga ɗakin wanda ba su ƙi su yi wucewarsu gida a lokacin ba. Anisa na zaune a falon har lokacin. Maimun ta fara wani tafiyar yanga tana jujjuya ido tana biye da Abu Turab. Shi kam ko kallon Anisa bai yi ba ya nufi kicin. Maimun na wani murmushi taimaka ƙawayenta alamar su biyo ta kicin ɗin da yake duk sun sha jinin jikinsu da Anisa. Haka suka nufi kicin ɗin gaba ɗaya. Anisa ta bi su da kallo, zuciyarta na suya, ta ji kamar ta ƙwala ihu ko za ta samu sauƙin abin da take ji a zuciya. Wai hakan da ita yake faruwa? Yau ita ce take kallon waɗannan abubuwan? Ko a mafarki ba ta taɓa zaton haka ba. Ba ta taɓa zaton akwai daren da zai zo ta gan shi yadda ta ga rana ba. A da idan ta ji wani na cewa bai yi bacci ba gaba ɗaya ta zata ƙarya ne, sai ga shi yau hakan ya faru a kanta don ko rintsawa ba ta yi ba. Ba ta yarda ta yi kukan da ke cinta ba, zuciyarta na mata zugi. Ta wani dake tana huci daga zaunen da take. Sai da Abu Turab ya nuna masu Maimun kayan abincin duka a kicin ɗin, sannan ya juya ya fita yana kallon Anisa da kyau ya nufe ta. Ya ce, "Ina tunanin dai ran nan na gaya maki kuma na yi gargaɗinki a kan cewar duk wani ɗan uwana da ya zo nan yana da damar zuwa nan gida, kuma na yi miki warning a ranar. Anisa, ko kallon banza kar ki sake yi ma wani jini na idan ya zo gidan nan, wannan in har kina son ci gaba da zama da ni." Miƙewa ta tana iya ƙoƙarin ganin bata fashe da kuka ba, tana wani vibrating ta ce, "Ka yi abin da ka ga dama Aliyu. Wannan sabon wulaƙancin da ka tsiri min na me? Abu kaɗan ka ce idan ina son zama da kai, ka fito ka gaya min abin da ke ranka game da ni mana. Ka fito ka faɗa na ce, na gaji da wulaƙancinka, na gaji da wulaƙancin da kake min dan ban gane ma'anar idan ina son ci gaba da zama da kai ba. Akan wata 'yar iska can ƙanwar bayana za ka tsaya kana gaggaya min wannan maganar Aliyu. Duk ka sa ƙannenka sun raina ni, to wallahi haƙurina ya ƙare. Bayan kau da kai da nake ta yi ina tausar kaina akan auren cin amanar da kai sai an ƙara min da wani zafin." Abu Turab ya mata wani kallo ya ce, "Idan har tunaninki ina ci miki mutunci a gidan nan, to ki ɗau matakin da kika ga ya dace. Ki nemi hanyarki idan kin gaji da wulaƙanci na kuma haƙurinki ya ƙare da ni. Ki ɗau matakin da ya kamata ki ɗauka, ki daina haushi." Yana faɗin haka ya nufi stairs ya bar ta a nan tsaye. Ta silale saman kujera ta riƙe kanta tana ɗaukar dannar zuciyarta kar ta fashe da kuka saboda su Maimun da ke kicin. Wai yau ita kaftin ke mata wannan abubuwan, yau ita kaftin ke gasawa magana yadda ya ga dama, har ya ce mata wai tana haushi. Mutumin da a baya ko cikanki baya ce mata komai ta masa sai dai kawai ya kalla baya tanka ta. Me yake faruwa da ita? Abu Turab kam na haurawa sama ya buɗe ƙofar ɗakin Jidda, suna haɗa ido ta sunkuyar da kanta.
Ya isa gabanta ya durƙusa yana kallonta, ita dai ta ƙi yarda su haɗa ido. Ya kama hannunta ya ce, ya kike ji yanzu? Bata ce masa komai ba. Ya ce, kina jin yunwa ko? Still dai bata ce mai komai ba, ta yi shiru. Ya ce to shi kenan, ya kamata ki fara wanka kafin ki ci abinci. Daga haka ya miƙe ya cire agogon hannunsa ya ajiye kan bedside drawer, ya cire ya nufi bathroom, ta bi shi da kallo. Bayan ya haɗa ruwan zafin a bathtub ne ya fito ya buɗe ledar magunguna ya ɗau iodine. Ya koma ban ɗakin, yana fitowa ya ajiye ledar sauran yana kallon ta ya ce, zan iya ɗaukan ki? Sai a sannan ta kalle shi kamar za ta yi kuka ta ce, ni dai ba na so, lafiya ta ƙalau. Bai tsaya ya saurare ta ba ya ɗauke ta zuwa ban ɗakin. Abin da ta yi masa da safe shi ɗin ta ƙara maimaita yanzu ma, ga uban shagwaɓar da ita ma ba ta san tana yi ba. Shi kama kan narkar masa da zuciya yake. Ya dinga lallaɓa ta yana ba ta haƙuri, da kansa ya ciro mata atamfarta da aka yi ma ɗinkin doguwar riga ta shirya bayan ya yi mata duk abin da ya kamata, har ta gaji da kunyar tasa ta haƙura. Domin ta ɗan ji daɗi yanzu. Ta mai da turarrukan da ya kwaso gaban miro sannan ta dawo a hankali ta zauna gefen gado. Ya durƙusa gabanta ya ce, ki gaya min me za ki ci. Na san ba za ki jira Maimun ta gama girki ba. Ta shiru ba ta ce komai ba. Ya ce, ki gaya min mana. A hankali ta ce, zan jira ta gama. Ya ce, kin tabbata? Ta gyaɗa kai kawai. Miƙewa ya isa gaban miro ya ɗauko ledar da ya ajiye da ya zauna gefenta ya ciro kwalin da ke cikin leda ya miƙa mata yana kallon ta. Kwalin waya ne ƙirar Samsung ta dinga yi sai kuma ta kalle shi. Murmushi ya sakar mata ya yi ƙasa da murya ya ce, taki ce. Sauke idonta ta yi ta amsa cikin sanyin murya ta ce, na gode, Allah ya ƙara buɗi. Bata rufe baki ba ya kamo hannunta ya saka mata mukulli a hannunta sannan ya rufe hannun a hankali ya ce, wannan mata ke ce. Buɗe hannunta ta yi tana kallon makullin motar sai kuma ta kalle shi da mamaki. Ya gyaɗa mata kai ya ce, naki ne. Faɗa jikinsa ta yi ba tare da ta shirya ba ta rungume shi, ta ma rasa abin da za ta ce mashi. Ya lumshe ido a hankali yana jin wani sabon santa na fuskar shi. Ya kai bakinsa kunnenta a hankali ya ce, I love you Jidda. Ban san tausayi na rikidewa ya koma so farar ɗaya ba sai a kanki. Na yi sadaukarwa da yawa saboda ke matata, sannan kin canja min ƙwaƙwalwata da tunanina gaba ɗaya. Ranar da na fi samun tashin hankali a duniyar nan shine ranar da na sake ki Jidda, na ji gaba ɗaya ba na jin daɗin rayuwata. Na ji gaba ɗaya kamar na mutu ma na bar duniyar. Amma duk yadda Allah ya tsara abu dole hakan zai faru. Ranar da kuma na fi farin ciki a duniyar nan shine shekaran jiya. A hankali ya ci gaba da cewa, na yi farin ciki, na yi farin ciki sosai, saboda haka ma na miki kyautar mota a matsayin abin da kika bani. Hawayenta da ya ji na sauka jikinsa ya sa ya ɗago kanta a hankali ya dinga goge idon nata. Gaba ɗaya ta kasa ce masa komai, ya miƙe ya ɗaga ta ya ɗau mayafinta ya miƙa mata yana riƙe da hannunta ya nufi ƙofa. A hankali take tafiya tana bin sa har suka sauko downstairs. Har sannan Anisa na zaune a falo yanda Abu Turab ya bar ta. Tunda Jidda ta hango ta suna saukowa downstairs bata sake kallon ta ba har suka shigo falo. Shi kansa Abu Turab bai kalle ta ba ya nufi ƙofa still yana riƙe da Jidda a hannunsa. Anisa ta bi su da kallon gefen ido. Daidai na Maimun ta fito daga kicin tare da su Jamila bayan sun ɗora girkin. Ganin Abu Turab da Jidda sun fita waje ta lallaɓa ta bi bayan su ba tare da ta bi ta kan Anisa ba, ta tsaya a windo tana leƙen su. Abu Turab na riƙe da Jidda har zuwa gun sabuwar mota ya kalle ta ya ware ido a hankali ya ce, Ya miki ne ko kuma a canja miki wace?
Rufe bakinta ta yi don ta ma kasa ce masa komai, ta bi kamfan ɗin da kallo ganin babu mai gadin gidan. Ta nufe shi ta rungume shi tana shashsheka. Sai da Maimun ta murza idonta don tabbatar da abin da take gani. Sannan ta yi maza ta fito daga falon. Wani ƙara ta ta nufe su da gudu. Jidda na son sakin shi jin muryar Maimun, shi kam ya ƙi sakin ta ya rungume ta gam. Maimun na zaro ido ta ce, "Yayi motar ta ne?" Yana murmushi ya ce, "E." Ai da gudu ta tafi ta gayyato su Jamila cike da murna kamar ita aka siya ma motar, tana cewa, "Ku fito, ku fito, wallahi wannan tsaliyar motar ta Jidda ce, wallahi ta ce, ita yayin siya mata shi." Gaba ɗayansu suka fito daga falon. Maimun ta dinga tsalle a bakin ƙofa tana kallon Anisa da ke ƙoƙarin fahimtar abin da Maimun ke cewa. Maimun kuwa ta dinga cewa, "Wallahi ta Jidda ce motar." Lokaci ɗaya Anisa ta miƙe. Maimun na ganin haka ta bar bakin ƙofar ta fita tsakar gida don dama so take ta ga ta tashi. Anisa ta nufi windo da sauri tana leƙen waje ta ga tsaleliyar mota ga Abu Turab rungume da Jidda har sannan. Ta yin nan samu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.